Naira biliyan 103 da ma wasu kuɗaɗe da suka haura dala 900,000 Majalisar Wakilai ta kwarmata cewa wasu ma'aikatu da ma hukumomi 31 a Najeriya sun ɓatar, tare da umartar Hukumar Yaƙi da Masu yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa, wato EFCC, da ta binciko inda suke tare da mayar da su asusun gwamnati. Hakan ya biyo bayan ƙudurin da Honorable Bamidele Salam ya gabatar a ranar Talata, bisa sakamakon da kwamitin bin diddigin kashe kuɗaɗen gwamnati ya samu a yayin nazarin rahotannin shekara-shekara na Odita Janar na ƙasa na shekarun 2019 da 2020, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. A cikin hukumomin da aka ayyana akwai ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen ƙetare da ake zargin ta kashe kuɗi kimanin naira miliyan 124 da kusan dala 700,000 a wani aiki da ta ce ta gudanar a ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar Habasha. Sai Bankin Raya Harkokin Noma da aka samu da giɓin bashin naira biliyan 75.6 da ba a biya ba, tare da umartarsa da ya wallafa sunayen waɗanda yake bin bashi a jaridu guda uku a Najeriya. Kazalika akwai hukumar kula da wutar lantarki a yankunan karkara da ake zargi da almundahanar kuɗi sama da naira biliyan 1, yayin da hukumar kula da harkokin sadarwa aka zargi bata tura naira biliyan 1 ba da ma naira miliyan 95 na haraji daga shekarar 2012 zuwa 2018. Duk dai cikin waɗanda aka ayyana za a bincika, akwai ma'aikatar kula da albarkatun man fetur da ake zarginta da karkatar da sama da miliyan 350. Waɗannan da ma wasu hukumomin ne aka umarci Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta ƙasa ICPC da Hukumar Tattara Kuɗaɗen Haraji ta ƙasa FIRS tare da Hukumar Yaƙi da Masu yi wa Tattalin Arzikin Ƙasa Zagon Ƙasa, wato EFCC, da su bincika tare da ƙwato dukiyar al'umma a yunƙurin tabbatar da gaskiya da riƙon amana tare da ɗaukar matakin ladabtarwa. Shin wane irin hukunci ya kamata a yanke wa duk wanda aka samu da wannan laifi? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.